Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 98. Ammi ta faɗi haɗi da janye masa hannunsa daga tagumin da ya yi. Tana tsaye. Ya langaɓar da kansa gefe sai ƙara langaɓewa yake yi ko zai samu Amma ta ƙara jin ƙansa. Sosai ta gaya masa inda yarinyar take. Amma jikinsa na basa da wuya ta gaya masa. Da kanta ta zuba masa supageti ɗin da ke ta ƙamshi a cikin plate, ta tura masa gabansa, haɗi da caka masa fork a cikin sufagetin. Ya zuba sufagetin ido. Amma ta zauna kujerar kusa da shi. Sam ko yunwa ba ta ji duk da ana neman ƙarfe 10 ne lokacin. Ta saba karyawar wuri amma sam ba ta jin yunwar. Bismillah ka ci mana, sai in gaya maka inda take. Cewar Ammi da ba ɓata lokaci Abilal ya ɗauki fork ɗin ya fara cin abincin. Yana ci yana lumsar idanuwa. Ji yayi abincin na Amma ma ba daɗi har wani ɗaci-ɗaci yake yi masa a baki. Kawai yana daurewa ne yana ci tunawa da yayi da ta ce za ta faɗa masa inda Hilwa take. Amma har zuciyarsa tashi ma take yi. Yana cin abincin yana wa Amma sambatu a kan yarinyar. Duk labarinsa a kan yarinyar ne. Ammi dai nata ido, duk ta daskare a zaune. Uban 'yan taurin kai da rashin ji duk ya bi ya yi sanyi kamar ba shi ba. Kaɗan ya ɗan ci ya bar shi haka. Shi a ganinsa ya ci da yawa saboda ya mance yaushe rabonsa da abinci mai amsa sunansa abinci. Ya shiga cikinsa ya ma mance. In ba jiya ba da ya ci kaɗan a gidan Hajiya Ƙarama. Yau kam ya ci da yawa. Ka ƙoshi kenan? Amma ta tambaya ganin ya tura filet ɗin a gaban shi. Ɗaga mata kai yayi alamar eh. Ka ƙara please. Abilal ya girgiza mata kai alamar a'a. Ba tare da ya yi magana ba. Ki gaya min ina take to Ammi tunda na ci abincin. Ya faɗi a marairaice. Duk ya bi ya ƙagu. Ba tare da Amma ta ce masa komi ba ta bashi ta ɗauki bowl ta zubo masa farfesu. Ta tura masa gabansa ya kalli farfesun ya ɗago ya kalle ta. Haɗi da girgiza mata kai. Ta ɗaga masa kai. Ba musu ya fara shan farfesun kaɗan ya ɗan ci ya ɗan sha drink ya tashi a kan dining ɗin. Ya koma kan kujerar three-seater ya zauna. Yana jin zuciyarsa na tsananta tashi. Ammi ta biyo shi tana faɗin baka ci komi ba sosai. Abilal da ya riƙe kansa da ke tsananin masa ciwo. Abincin da ya gama ci sai taso masa yake yi sosai. Cikin dakiya da dauriya ya ce, "I'm okay Ammi, in ba na ganta ba ba zan iya cin abinci ba ma kwata-kwata." Ƙarasowa Ammi ta yi ta zauna kusa da shi. Ta kawo hannunta ta taɓa kansa ta ji ya ɗau zafi raurau. Kanka na ciwo ne? Ba tare da ya bata amsa ba ya miƙe cikin hanzari ya nufi toilet ɗin falon. Ammi ta biyo shi a baya ta tadda shi a durƙushe a ƙasa sai kwarara aman abubuwan da ya ci ma cikinsa yake yi. Ammi ta zuba masa ido har ya gama amayar da kaf abubuwan da ke cikinsa. Nan take jikinsa ya yi laushi liɓis. Ammi ta ba shi ruwa ya kuskure bakinsa. Ta zuba masa ruwa a kansa sai ya ji sanyi. Ta wanke masa fuskarsa. Ta riƙo shi suka dawo falon ya kwanta a kan kujerar three-seater. Sai sauke numfashi yake yi. Cikinsa na ta murɗa masa. Sannu kusan uku Amma ta jero masa a lokaci ɗaya. Ɗaga mata kai kawai yayi ta juya ta nufi toilet ɗin ta gyara inda ya ɓata da aman. Kana ta dawo ta fice a ɗakin ta ɗauko kayayyakin aikinta ta duba shi sosai. A nan ta gane bugun zuciyarsa ya yawaita ya wuce yacce ake so. Hankalin Ammi ya tashi. Ta sa masa drip domin ya samu sassauci da ƙarfin jikinsa. Ta sa masa allurar barcin drip ɗin. Ruwan na fara ratsa jijiyoyinsa ba jimawa ko barci ya kwashe shi. Ammi ta zauna kujerar da ke fuskantar sa ta zuba masa ido. Duk jikinsa ya yi sanyi. Ranar nan side ɗin nasa Amma ta wuni. Tana ta ba shi kulawa har dare. Sai tambayar ta yake yi ina matarsa take. Amma sai kwantar masa da hankali take yi. Tun ƙarfe 2 drip ɗin da ta sa masa ya ƙare. Da daddare bayan ya yi sallar isha'i yau duk a gida ya yi sallolinsa. Ammi ta ba shi abinci ta matsa masa ya ci. Ta yi masa allurori ya kwanta a kan gadonsa. Ammi ta zauna a bedside sai ƙara tambayar ta yake yi a kan ina matarsa. Ammi ta yi masa shiru don gani take yi bai da lafiyar hankali. Ta zura masa ido. Har barci ya kwashe shi yana sambatun cewa ina matata. Amma ta yi ta yi masa addu'a. Tana tofe sa da shi har ta samu ya tsagaita da sambatun nasa. Ta lulluɓe shi sosai da duvet ta fice a falon zuwa side ɗinta. Tana tafe tana zancen zuci. Tana shiga bedroom ɗinta ta jawo wayarta ta kira lambar wani dakta, babban dakta ne mai duba lafiyar ƙwaƙwalwa. Ta kira shi kan ya zo ya duba Abilal, saboda ita ganinta ma bai da lafiyar ƙwaƙwalwa ne.
Washegari ƙarfe 4:30 da minti 7 ya samu ya tashi daga nannauyan barcin da ya sure sa, saboda allurorin da Amma ta yi masa. Ya tashi ya nufa toilet ya yi wanka yana mai jin sauƙin jikinsa, saboda drip da Amma ta sa masa, da kuma bacci da ya samu sosai. Fitowa ya ɗaure da alwala ya saka irin jallabiyar da ya cire jiya, amma sai dai colour ya bambanta, wannan light ash ce da light. Ya zura ya nufi masallaci, ya yi sallar asubahi. Ana idarwa ya dawo gidan ya zura car key ɗinsa ya hau motarsa ya fice a gidan. Kawai ya ji zuciyarsa ta koma gidan Hajiya Ƙarama, don haka direct gidan nata ya nufa. Nesa da bakin gate ɗinta ya yi parking yana duba agogon motar ya ga ƙarfe 7, sai ya ga kamar ya yi sassafe in ya shiga gidan yanzu, don haka ya tsaya har zuwa 7:30. Kana ya isa da motarsa ga gate ɗin gidan ya yi horn. Mai gadin ya wangale masa gate ɗin gidan bayan ya leƙo ya ga motar tasa. Ya danna da motar tasa cikin gidan, ya yi parking a parking space ya fito. Ya nufa side ɗin Hajiya Ƙarama. Ya taɓa ƙofar da za ta sada shi da side ɗin nata ya ji ta a kulle. Ya tsaya kusan na 30 minutes kana ya shiga knocking ƙofar a hankali, haɗi da sakarwa ƙofar nauyinsa. Yana sunsunar ƙofar ji yayi tana ƙamshin yarinyar. Daidai tana zaune a kan dining tana shan ruwan tea. Ta kasa barci ne jiya da yau kwata-kwata. Shi ne ta fito ta sha tea ta sha maganin da za ta samu ta yi barci. Kaf gidan ya yi tsit, Salwa na barci, Hajiya Ƙarama kuma tana side ɗin mijinta. Ma'aikatan gidan kam tun kafin asubahi suke tashi su yi aikin gidan su koma su kwanta a ɓangaren su na ma'aikata. Sai wurin ƙarfe 12 suke tashi. Breakfast kam kowa da kansa yake haɗa abin da yake so ya ci. Zuwan Hilwa da Salwa gidan ma su ke yawan yin girke-girken gidan. Hajiya Ƙarama kam ita ke zama ta wa mai gidanta girki da kanta. Ta kai cup bakinta ta ji ana knocking ƙofar farko, saboda ƙofa ta biyu ce ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan. Ajiye cup ɗin ta yi ta taso a hankali. Sanye take da rigar barci light golden mai mugun laushi, ta samanta duk lace ne dark golden, sai tambarin wasu flowers su ma dark golden ne. Rigar ta amshe ta ainun. Kanta babu ɗankwali, sumar nan tata ta kwanto ta barbazu a gadon bayanta, yayin da har kan goshinta suka kwanta luf-luf. Ta ƙara kyau kamar a taɓa ta jini ya fito. Ƙafafuwanta sanye suke da slippers light golden colour, irin na 'yan hutawar nan. Ta iso ga bakin ƙofar da take ji ana knocking, kaɗan-kaɗan. Tsayawa ta yi ciki jin ƙamshin turarensa da ke tunkaro ta, yayin da bugun zuciyarta ke yawaita. A hankali ta kai hannunta ta buɗe ƙofar haɗi da murɗe handle ɗin ta buɗe shi. Sam bai ankare ba, ita ma bata ankare ba, kasancewar yana kwance ne a jikin ƙofar. Don haka tana buɗe ƙofar ya faɗo jikinta gabaki ɗayansa. Suka zube a lallausar kafet ɗin da ke corridor ɗin. Ita ke ƙasa shi kam yana kan jikinta. Ajiyar zuciya suka shiga saukewa a tare dukkaninsu idanuwansu a rufe, yayin da suke shaƙar lallausar ƙamshin da ke fita daga jikin junansu. Kamar a mafarki dukkaninsu suke fahimtar lamarin da suke ciki. A hankali kowannensu ke ta sauke ajiyar zuciya, sai ƙara rintsa ido Ab'ilal yake yi, gudun kada ya farka a wannan daddaɗan mafarkin da yake yi, yana kan lallausar jikinta. Sambatu ya shiga yi cikin fitar hayyaci. "Don Allah kar ki bar ni, wallahi ina son ki. Rayuwata in babu ke tamkar mutuwa ce. Don Allah ki kusanto ni sabida darajar son da nake miki. A kan ki ban iya barci ban iya komi. Ki taimake ni ko don darajar so ki saurare ni don Allah." Ya ƙara shigewa jikinta sosai kamar jariri, yayin da yake jin wata iriyar natsuwa mai annashuwa haɗi da samar da lafiya a zuciyarsa tana shigarsa. Sai famar rintsar idanuwa yake yi gamgam. A ɓangaren Hilwa kam tun da ya fara sambatun ta buɗe ƙwayoyin idanuwanta tar akan jallabiyar da ke jikinsa. Nan take ta fara fahimtar ba mafarki take yi ba gaske ne. Zuciyarta ta shiga beating da ƙarfi da ƙarfi. Ga uban nauyinsa da ya sakar mata, duk da ta ji nauyin nasa ba kamar na farko ba, ta ji ya ragu sosai. Ajiyar zuciya ta sauke sau biyu a lokaci ɗaya, ta ga sai ƙara shige mata yake yi yana mai famar mata sambatu masu tafe da manyan kalaman soyayya. Wani irin yanayi Hilwa ta shiga na nazartar kalaman nasa, ji ta kanta ya mata nauyi, zuciyarta ta gaza ɗauka. Nan take ta fara tunanin kalaman nasa sun yi makuwar ɓatan kai fita a inda ba nan ya dace ba. A iya saninta da shi bai ƙaunarta kamar yacce yake ƙiyayyar ajalinsa. Ta yaya kalaman soyayya za su fita ga wacce ta fi tsana duk duniya? Wannan tambayar ta tunkaro zuciyarta.
Girgiza kai ta yi tana mai tunano irin izayarsa gare ta. Wani lokaci in ta tuna wasu abubuwan da ya rinƙa mata sai ta tsinci kanta da jin ya gundure ta a zuciyarta. Lokuta da dama tana mai cike da tsananin jin haushin zuciyarta da take ƙaunar yaron, duk da ta kasance mai riƙo da alheri ko sharri, amma sai dai kash, zuciyarta ta gaza riƙo da sharrin da guy ɗin ya yi mata. Wasu lokutan sai ta rinƙa ji kamar ta fiddo da zuciyarta waje ta watsar, saboda bata zamo mai adalci ba gare ta. Ya Rabbi ka yaye mana son wanda bai son mu, ta faɗi a cikin zuciyarta. A bayyane ta motsa bakinta ba tare da sound ɗin maganarta ta bayyana ba. Ya Allah kar ka yaye min son yarinyar nan. Ya Rabbi ka sa in mutu a cikin soyayyarta. Ab'ilal ya faɗi cikin sambatunsa kamar ya san abin da ke bayyane a zuciyarta. Jin kalaman da ya fito daga bakinsa, duk da da ji baya hayyacinsa, amma kalaman nasa sai da suka tsayar da gurbin tunaninnika. Ta ji zuciyarta ta amshi wani yanayi, haɗi da canjin launukan tunaninnika a zuciyarta. Runtse ƙwayoyin idaniyarta ta yi ta ƙara buɗe su a kan jikin guy ɗin. Ta fara tunanin anya shi ne kuwa? Sai ta shiga fagen tsoro a yanayin, don haka ta fara ƙoƙarin janye shi daga jikinta. Amma ina, ya ƙi barin faruwar hakan, sai ma ya ƙara sakar mata da nauyinsa. A yadda yake manne a jikin nan nata ba ƙaramin natsuwa hakan ke sama wa zuciyarsa ba. A tsakiyar ma'ajiyar masarufin sarrafa abubuwa mai kyau na zuciyarsa, sai addu'a yake yi Allah ya dawwamar da shi a yacce yake a jikin nata. Jinsa yake yi kamar yana aljannar duniya. Mafarkin nan ya masa daɗi. Duk ya yi losing tunaninsa. Ya mance ma abubuwan da suka same sa a rayuwarsa. Shaf ya ma mance da inda yake. Sun fi ƙarfin minti 30 a wannan yanayin. Ab'ilal ya yi shiru yana mai jin daɗin yanayin shi. Sam bai da ma niyyar ya ɗaga ta. Hilwa kam ta fara tsorata da lamarin. Tunda ita ta fahimci zahiri ne ba mafarki ba, sai ta fara tsoron janye jikinta gudun kar Hajiya ƙarama ko Salwa su zo su same su a wannan yanayin. Don haka ta tattaro ɗan sauran ƙarfin da ya yi saura a jikinta ta ture shi. Ta yi nasarar hakan ya matsa gefe haɗi da buɗe ƙwayar idonsa a kanta. Ya zauna a kan gwiwoyinsa. Tashi zaune ita ma ta yi haɗi da zuba masa ido ita ma. A kallo ɗaya da ta yi masa ta fahimci mahaukaciyar ramar da ya yi. Duk ya zama wani kala ga sumar kansa a barbaje. Ta ko'ina a hargitse yake. Amma ita a hakan kyau ya ma zuciyarta. Tunda ya ɗaura ƙwayar idonsa a kanta ya tsinci kansa da neman zaucewa cikin hanzari ya aiki zuciyarsa ga nemo hankalinsa. Duk ta bi ta canza masa. Ƙamshin jikinta ma ƙaruwa ya yi sosai. Jikinta ya sauya kamar ba ita ba. Ta ƙara masa haske har ƙiba ta ƙara yi. Ga fatar nan ta jikinta sai sheƙi take yi ta ko'ina masha Allah. Kamar a saka abubuwa masu daraja a siye ta. Duk farmanotukan kansa da suka yi saura a kulle suka kwance. Ya ƙara susucewa zuwa yanzu ya fahimci ba mafarki yake yi ba. Sai yanzu yake fahimtar kalaman Hajiya ƙarama na jiya da take ta yi masa hannunka mai sanda, amma bai fahimta ba. Ashe nan Amma ta kawo min ɓoyon kayana? Ya faɗi a zuciyarsa yana mai ƙara buɗe idanuwansa a kan sumar kanta. Sosai ya ƙure kan nata da ido. A zuciyarsa sai tantama yake yi. Anya ba ƙarin gashi take yi ba? Ya shiga tunani. Shi dai ko a yaya take zuciyarsa na so kuma tana marari. Ya gangaro da idanuwansa zuwa ga fuskarta. Ta ƙara kyau, dimple ɗinta na ƙasan gemu da yake bala'in so ya ƙara lotsawa sosai. Fuskar nan tata kamar a yi ado da ita a guri mai muhimmanci don kyawunta. Ya dawo da idanuwansa kan ƙirjinta wato breast ɗinta. Nan take hankalinsa ya miƙe. Ya ji kamar ya kai hannu ya taɓa su amma ya haɗiye mugun yawu. Ganin inda yake ta bi da ido ya sa ta yin ƙasa da kanta. Uban 'yan jarababbu, ta faɗi hakan a zuciyarta. Ab'ilal kam ya ƙara ƙure jikin nata da ido kamar zai haukace haka yake ji. A ransa kamar ya jawo ta ya yi ta lashe ta. Duk ta canza masa. Mintuna 30 suka ƙara shuɗewa duk suna wannan yanayin. Ya bi ya ƙure ta da ido ko ƙyaftawa bai yi. Kyawun da ta ƙara sai faranta masa rai yake yi, yana mai ƙara jin kwaɗayinsa a kanta. Jin kamar tafiya ya sa Hilwa saurin tashi kamar wawa ya taso ya biyo ta a baya suka isa ga kujerar three-seater. Ta zauna shi ma ya bi ya zauna sai ƙara bin ta yake yi da ido kamar zautacce. Hilwa ta yi ƙasa da kanta. A haka Hajiya ƙarama ta ƙaraso cikin falon. Idanuwanta suka sauka a kansu. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 8 ake nema.
Ƙarasowa ta yi falon tana faɗin, "Yau nan ka kwana ne Baba na Ta'ala?" Hilwa na jin maganar ta ta tashi ta koma kan kujerar one seater. Ab'ilal ya ƙasa da kansa yana mai jin kunyar tambayar Hajiya ƙarama a gare sa. Imagine ya yi yanzu inda Hajiyar ta zo ta same shi a kan yarinyar me zai ce? Sai ya basar a zuciyar tasa ya ce, "Ai matata ce." Hajiya ƙarama ta ƙaraso ta zauna kujerar kusa da Ab'ilal. Ya yi ƙasa da kansa ya ƙi ɗago ƙwayoyin idanuwansa da suka fara sauyawa. Hajiya ƙarama ta shiga mamaki ta bi su da ido. "Wai amma na Ta'ala a nan ka kwana kenan ko?" Ta ƙara jefo masa tambayar fuska ɗauke da mamaki. Ab'ilal da kansa ke ƙasa ya girgiza mata kai alamar a'a. Hajiya ƙarama ta yi murmushi kawai haɗi da cewa, "Anya ba nan ka kwana ba kuwa? Ai da sai ka yi magana in ba ku sabon kai da iyalinka." Kunya ta rufe Hilwa. Ab'ilal daman shi sam bai da kunyar in ba ta ƙarya ba. Ƙasa ya yi da kansa kamar gaske. Hajiya ƙarama ta tashi tana 'yar dariya ta ce, "Ga amarya ga ango," ta faɗi hakan haɗi da shigewa kicin. Ta fara fahimtar abubuwan sun daidaita saura ƙiris. Hilwa ma tashi ta yi ta nufi hanyar bedroom ɗinsu. Ab'ilal ya bi bayanta da kallo, su kansu gani ya yi sun ƙara cika sun yi famfam kamar za su fashe. Ji ya yi mararsa ta amsa sosai. Daman ya lafiyar kura balle ta yi hauka. Duk ya bi ya ƙara gigicewa. Sai yanzu ya ƙara ganin kyawun da ta ƙara kamar a sace ta. Ya killace ta ya wuni ya kwana yana kallon ta. Da ya daina bacci a rayuwarsa sai kallonta kawai zai ta yi. Shi ne ma zai zama aikinsa a rayuwa. Har ta gama shigewa ɗakin yana ta kallonta kamar maye. Ji yake yi kamar ya kiraye ta ko ya tashi ya bi ta ya matse ta da bango. Ya faɗi a bayyane haɗi da tashin kan kujerar da yake zaune ya koma kujerar da ta tashi. Har zuwa yanzu ƙamshinta bai bar jikinsa ba. Ya manne masa sosai kamar har yanzu tana jikinsa. Allah ya jarabce ni da soyayyar baiwar Allah nan, ko a haka na jarabtu. Ya fara faɗi haɗi da lumsar ƙwayoyin idanuwansa. Kaf hankalinsa a tashe yake. Ganinta sai ya ƙara masa jaraba. Ba wani sauƙi sai ma tashin hankali. Tashi ya kamar an tsunkule shi ya isa bakin ƙofar da ta shiga. Ji ya kamar ya danna kai cikin ɗakin kwata-kwata ya gaza control. Ya zama kamar raƙumi da akala. Iyakar gigicewa ya gama yi. Jin motsin Hajiya ƙarama a falon ya sa shi saurin komawa kan three-seater ya zauna. Hajiya ta ƙaraso hannunta riƙe da tire wanda ke ɗauke da kofi. Ta ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban Ab'ilal haɗi da cewa, "Ga kofi, na san ka da son kofi son." Ab'ilal ya kalli tire ɗin kana ya ce, "Na gode mom." Ya jefe ta da murmushi. Sam ya ƙi yadda su haɗa ido. Hajiya ƙarama ta ce, "Me kake so ka yi breakfast da shi?" Ab'ilal ya lumshe ido kana ya ce, "Anything aunty." Yanzu da ya ganta ne ya ma fara gane yunwar cikinsa. Hajiya ƙarama ta ce, "Okay," kana ta juya zuwa kicin ɗin. Gogon ya ƙara gyara zama a kan kujerar da yake zaune. Babban burinsa ya ga fitowarta daga ɗakin da ta shiga. Ya zuba wa ƙofar ɗakin ido haɗi da ɗaukar kwaf ɗin kofi ya fara kaiwa bakinsa. Yana sha yana jin sa cikin zallar nishaɗi. Shi yau fa ya fi ɗan sarki mulki da sarauta da farin ciki ma duka. Yana zaune yana shan kofi ɗin yana ta kallon ƙofar ɗakin da take. Har ya gama shanye kofi ɗin bai sani ba, saboda zuciyarsa ta lula a farin ciki. Hajiya ƙarama ta gama haɗa masa breakfast a kan dining. Kasancewar yau tun 6:30 mai gidanta ya bar gidan, ya yi tafiya zuwa Abuja, kawai ta kwanta ne tana ta barcin hutu. Ab'ilal da Hajiya ƙarama suka zauna a dining ɗin suna breakfast suna 'yar hira. Shi dai kaf hankalinsa bai kan hirar, yana kan ƙofar ɗakin da ta shiga, duk ya ƙagara ya ga ta fito, har dai ya gaza daurewa ya dawo da dubansa kan Hajiya ƙarama ya ce, "Anty, wai na ce yarinyar nan ita ba za ta yi breakfast ba ne?" Hajiya ƙarama ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Wacce yarinya? Ko Hilwa kake nufi?" Ab'ilal ya ɗaga mata kai alamar e. Hajiya ƙarama ta yi murmushi ta ce, "Waɗannan ai ba sa breakfast da wuri. Sai yunwa ta ƙwaƙule su sannan za ka gansu sun fito zuwa kicin." Ab'ilal ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "To yanzu ba za ta fito ba kenan daga ɗakin?" Hajiya ƙarama ta kalle shi ta fahimci ɗan nata a gigice yake, kuma an isan ne a gigita sa. A zuciya ta ce, "Ya ga kaya." Amma a fili ta ce, "Dolensu su fito saboda za su je makaranta." A bayyane Ab'ilal ya maimaita, "Makaranta kuma?" Hajiya ƙarama ta ɗaga masa kai, haɗi da cewa, "Ai yau suna da lecture." Ab'ilal ya ji abincin break ɗin gabaki ɗaya ya gundure sa. Wato makaranta ma matarsa ke zuwa ba izininsa?
Can take fita mazan banza na kallon ta, makaranta ko dai yawo? Duk a zuciyarsa yake waɗannan zantuttukan. Nan da ransa ya ɓaci, ya bi ya canza fuska. Daman suna zuwa makaranta ne? Ya jefo wa Hajiya ƙarama tambayar. Hajiya ƙarama ta ce, "Eh mana suna zuwa, ko ka manta ne? Ai mafarin zuwansu gidan nan ma da suka yi hutu ne aka ba su. A fara za su koma tun kafin a koma hutun Anty Maryam ta ce a bar su a nan ɗin tukunna." Ab'ilal ya kasake yana sauraron ta haɗi da ɗaura maganganunta a mizanin tunaninsa. Nan ya fahimci saboda shi ne Amma ta ce kar su dawo gidan, saboda ta azabtar da shi. Duk zan fanshe ai na ga hanya, ya faɗi hakan a ransa. Salwa ce ta fito daga bedroom ɗin sanye da kayan barci, kanta ko ɗankwali babu. Ab'ilal ya zubo mata ido ga tunaninsa ko Hilwa ɗinsa ce, sai ya ga Salwa ce, ɗauke kansa ya yi a kanta. Tun a kallo ɗaya da ya yi mata. Idanuwan Salwa kuwa na sauka a kansa ta fahimci shi ɗin ne. A guje ta koma cikin ɗakin da ta fito, tana faɗin, "Hilwa, kin ga Yaya Ab'ilal a gidan nan kuwa?" A gigice take maganar. Ta ƙaraso kan bed da Hilwa ke kwance. Daman Salwa ta fita ne ta haɗo musu breakfast a tire, saboda Ab'ilal ya sa Hilwa ƙin fitowa. Ta rinƙa roƙon Salwa kan ta fita ta haɗo musu. Hilwa ta bi ta da ido ganin yacce duk ta bi ta firgice kamar ta ga Azra'ilu. "Baki ji me na ce ba ne?" Salwa ta ƙara faɗi jikinta na rawa. Hilwa ta ce, "Na ji mana, meye to?" Salwa ta haɗa rai ta ce, "Ni kike cewa miye to bayan kin san komi?" Hilwa ta mata banza haɗi da juya mata baya. Salwa ta ce, "To taso ki je ki haɗo mana breakfast. Ni wallahi ban so ne mu haɗu da shi kwata-kwata. Ke kam ai na san kin ji daɗin ganin sa ma. Komin banza kwa haɗu ku cika mana gida da ihu." Hilwa da ke jin ta ta juyo da fuskar ta ta harare ta ta turo baki ta ce, "Ni wallahi ki bari ba na so." Salwa ta harare ta ita ma ta ce, "Kar ki so ɗin. Ai gaskiya na faɗi, yanzu Yaya Ab'ilal na ganin ki ai mun bani. Ya ma gan ki ai ni na sani. Shi yasa kika shigo kina ta ƙamshin jikinsa. Ashe har 'yar rungume-rungume aka yi. To ki tashi ki je ki haɗo mana breakfast, in ba haka ba sai dai duk mu wuni da yunwa. Ga shi 11 ma muna da class wallahi." Hilwa da ta zubo mata ido ta haɗa rai. Ita ma ba ta jin za ta iya fita falon nan saboda wannan jarababben da yake kallonta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.